Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda zan ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janaf. Ya Murja ce ta ce, "La gwara da kika ƙyale ta Aliya, ta je ita da hasada da ƙyashi zai kashe. Insha Allahu kar ku damu, girki daman Hajiya ta tsara komai, ta ba ku shinkafa da waken da za ku yi alale, sai farar shinkafar da ta ce a yi muku waina, ta ce za ta ba mu Hasiya kuɗi ta aiko min da shi. Tun safe ƙawaye na za su zo su taya ni da ƙannan mijina, kafin washe gari mun gama muku komai, ko kafin ƙawayenku su fara zuwa abinci ya kammala, ku yi fatin ku a nan zuwa la'asar sai mu tattara mu koma gida. Ba shi kenan ba?" Aliya ta ce, "Shi kenan kuwa ya Murja." Daga haka suka ci gaba da hira suna tunanin yadda bikin zai kasance, har ƙanwar mijinta ta shigo mai suna Sabira, suna hirar da ita. Sama sama Humaira ke saka baki, saboda a zahirin gaskiya abin da Mai Jidda ta mata ya bata mamaki. Ai uba ɗaya ba wasa bane. Mun daɗe muna hira da ya Murja kafin mu mata sallama ganin dawowar mijinta, muka tafi ɗakin ƙanwarsa inda muke kwana, muka kuma dasa wata sabuwar hira da Sabira, domin ita ma akwai surutu irin Aliya. Ban san adadin lokacin da suka kwashe suna hira ba. Ni dai nan barci ya kwashe ni ban sani ba. Suleiman kwana yayi bai yi bacci ba yana juya maganar Hajiya, kansa ya ɗau zafi. Ganin ba shi da mafita yasa ya fito ya ɗauro alwala, ya zo ya yi sallah raka'a biyu, ya roƙi Allah zaɓinsa. Ya daɗe yana ma Allah kirari, sai gab da asuba ya kwanta, shi ya sa ma ya makara har sai da aka tada sallah ya iya tashi, ya yi alwala ya tafi masallaci. Yana dawowa ɗakin Hajiya ya wuce direct bayan sun gaisa da Inna Mero da ke ƙoƙarin shiga madafa. Hajiya na zaune kan sallaya cikin uwar ɗakinta, daga ɗakin Baba Hayatu take. Bayan ya tafi masallaci ta dawo ɗakinta ta yi sallah. Tasbaha ce a hannunta tana ja, ta ji sallamar Suleiman ta amsa daga ciki. Jin muryarta a ciki yasa ya sawo kanshi cikin uwar ɗakin. Hajiya da ke zaune ta ɗago tana kallon shi, lokaci ɗaya tana faɗin, "Suleiman ne?" Yana zama a gabanta ya ce, "Eh, ni ne hajiyar mu, an tashi lafiya?" Kai ta gyaɗa kafin ta ce, "Lafiya lau Suleimanu." Shiru ya biyo bayan gaisuwan nasu. Ita Hajiya tana fargabai ya ce bai amince ba ne, shi kuma yana tunanin ta ina zai fara magana. Sai can ya ce, "Hajiya, dama, dama." Da sauri ta kalle shi kafin ta ce, "Dama me Suleiman?" Ajiyar zuciya ya sake kafin ya ce, "Na yi tunani ne kan maganar ki ta jiya, na ban ma Allah duka zaɓinsa. Ina tashi kuma da safe na ji ƙarfin gwiwa, saboda haka ba damuwa, na bar ma shi Abdulmutallib ɗin ya auri Humaira ɗin, sai na auri Mai Jidda, ai duk ɗaya ne." Hajiya da farin ciki ya rufe ta, bata san sadda ta rungume Suleiman ba, tana faɗin, "Ɗan albarka, yadda ka share min kuka na, insha Allahu ba za ka taɓa tozarta ba Sulaimanu. Allah ya albarkaci aurenka da Mai Jidda. Auta, Allah ya biya maka buƙatunka na alheri," ta faɗa tana share ƙwalla. Kai ya girgiza mata yana taya ta share ƙwallar da hannunta yana faɗin, "Ba komai hajiyar mu, ke ce fa abar alfa, ke ce abar farin cikin mu. Auren kawai zan yi, amma hajiyar kusan ke da baba ku ne duka ƙarfi na. Ni kuwa in ban bi ku ba na yi muku biyayya na da na zama gafalalle," ya faɗa cikin karaya da sanyin murya. Hajiya tana jinjina kai ta ce, "Haka ne, dama ai burin kowane iyaye su zama masu faranta ma 'ya'yansu a koda yaushe. 'Ya'ya a koda yaushe ababen alfaharin iyayensu ne autana," ta faɗa cikin murmushi. Shi ma murmushin ya sakar mata yana faɗin, "Haka ne, su ma 'ya'yan a koda yaushe iyayensu ne ababen alfaharinsu." Hajiya ta shafa kanshi tana faɗin, "Allah ya maka albarka autana," ya amsa da amin kafin ya ce, "Amma Hajiya, kina ganin ba za mu samu matsala ba ta ɓangaren baba? Kuma ta ya za a fara Baba Umaru magana? Ba na ma jin ta Humaira tukunna." Shiru Hajiya ta yi kafin ta yunƙura ta miƙe. Suleiman ya taimaka mata ta miƙe tsaye tana faɗin, "Mu je ɗakin malam ɗin." Daga haka ta fice, ya bi bayanta zuwa ɗakin Baba Hayatu. Sun iske shi yana kashingiɗe gefen gado yana jan casbaha. Barci har ya fara ɗiban shi ya ji maganar Hajiya sama-sama, ya buɗe ido ganin su ita da Suleiman ya sa ya miƙe zaune yana gyara zama. Lokaci ɗaya ya ce, "Auta ne da mamarsa da wannan safiyar?" Da sauri Suleiman ya zauna kan tabarmar da ke shimfiɗe a wajen yana faɗin, "Ina kwana baba?" Amsa mai yayi yana faɗin, "Ango, kayi wuyar gani, ni kaina jiya kaf ban saka ka cikin idona ba. Ya hidima?" Kan Suleiman na ƙasa yana shafa kai ya ce, "Baba, na je makaranta ne da safe, bayan na dawo kuma muka fita da Gaddafi, sai dare muka dawo," ya faɗa yana ɗan dariya. Hajiya gefen gadon malam ta zauna tana faɗin, "Kai ma malam da wata magana kake. Angwaye kuwa dole su yi wuyar gani, shi kan shi Gaddafin jiya Balaraba bata saka Shi cikin idonta ba. Baba Hayatu yana 'yar dariyarsa ta manya ya ce, "A ka ji wata magana ko Aminatu? To tun yanzu kenan sun yi wuyar gani, ina ga in suka yi auren kenan," ya faɗa yana kallon Suleiman wanda ya ji kunya sosai. Hajiya ta saki dariya tana faɗin, "Malam, dan Allah ka bar wannan maganar. Kuna gida ɗaya da 'ya'yanku, ko da yaushe za ku ga juna." Jin haka yasa kawai ya murmusa yana kallon Suleiman ɗin kafin ya yi magana. Hajiya ce ta ce, "Malam, wata magana ce ke tafa da mu." Kai tsaye ya ce, "Ina sauraron ku." Hajiya ta kalli Suleiman tana faɗin, "Gaya masa auta." Kan Suleiman na ƙasa ya fara magana, "Baba, dan Allah a gafarce ni bisa abin da zan faɗa. Ina son a maida aure na akan Mai Jidda ba Humaira ba. Kamar yadda ka sani a farko," ya faɗa kansa na ƙasa. Bai ɗago ba Baba Hayatu ya zuru yana kallonsa kafin ya maida kallonsa kan Hajiya. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Amina, kin ji abin da na ji ɗanki na faɗa kuwa?" Ya tambaye ta cike da mamaki. Numfashi ta saki kafin ta ce, "Na ji malam, asali ma sai da muka fara tattauna maganar kana muka zo maka da ita." Cikin wani kallo ya ce mata, "Wannan wani irin tsabar sakarci ne da shashanci Amina, tun farko ya san Mai Jiddan yake so ya furtawa ita Aisha, sai da biki ya rage saura kwana 2 daga yau sai gobe jibi ne ɗaurin auren nan, amma ki biye masakarci da wawancin ɗanki ki gayyato shi ku zo min da wannan magana," ya faɗa cikin ɓacin rai. Da sauri Hajiya ta ce, "Ba laifin Suleiman bane malam, ni na saka shi ya janye auren Humaira ya mai da shi kan ‘yar uwarta Mai Jidda." Baba Hayatu ya miƙe zaune da kyau yana kallon Hajiya kafin ya ce, "Ke kika saka shi Aminatu? To saboda me kuma saboda wani dalili zaki yi haka?" Ya faɗa cikin ɓacin ran yadda maganar ta Hajiya ta saka shi. Kai tsaye ta ce, "Saboda yayi Fatima ne malam, ta nemi taimako na kan tana so mai sunan Baffa ya yi aure nan da 'yan kwanakin nan, kuma ni ta wakilta da samo mai yarinyar da ya dace da shi. Ni kuma sai na auna na gani cewa Humaira ta fi cancanta da ta zama matarsa, sai na yanke shawarar Suleiman ya haƙura ya bar ma ɗan uwansa, shi kuma sai ya maye gurbinta da 'yar uwarta Mai Jidda." Wata uwar harara Baba Hayatu ya saka ma Hajiya kafin ya ce, "Ji wata maganar banza irin ta Fatimar da take cikin birni kamar Kano, a ce ta kasa zaɓo ma ɗanta matar aure sai ta zo nan ƙauyen ko? Kai ba ma haka ba, shi yaron ne ya ga Aishan ya ce yana so, ko kuwa ke ce kawai kika haɗa abinki ba tare da kin yi tunanin mene makomar wannan yarinyar ba? Ba ma wannan ba Aminatu, ke kanki yaushe rabanki da ki saka wannan yaron na Fatima a cikin idanuwanki? In ban manta ba tun yana ƙaramin yaronsa, sai kawai rana tsaka ki zo min da wata magana. In ma na amince shi Umarin, haka zan je mai da maganar Suleiman ya fasa auren Humaira saboda wani wanda ke kanki baki da wani tabbaci ko sani a kansa Aminatu?" Ya faɗa cikin sanyi amma cike da ɓacin rai. Ran Hajiya ya ɓaci, ran Hajiya ya ɓaci. Kawai sai ta saka kuka. Suleiman na durƙushe kansa na ƙasa, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Hajiya cikin kuka take faɗin, "Amma malam, ka bani mamaki, ban taɓa zaton haka daga wajenka ba. Na ɗauka ko Aliya yaya ta nuna tana son ma'aura ma mai sunan Baffa za mu bashi, amma kalli yadda kake faɗin wasu maganganu da kake maganar yaushe rabona da mai sunan Baffa. Ka manta ba a wajenta ya girma ba, yana wajen matar mahaifinsa a garin Ikko Lagos can ya girma, kuma a ƙasar waje yake karatunsa na tuƙin jirgin samansa, kuma ya samu aiki a can Lagos ɗin. Ta ya kake tsammanin zai samu wani lokacin kansa, ballantana har ya dinka ziyartar 'yan uwa? Kuma ka kalli tsabar ido na malam, ka ce wai abin da yaya ta haifa da cikinta ba ni da tabbas a kan shi. Wannan maganar ta fi komai yi min ciwo," take faɗa tana kuka kafin ta tashi za ta fita. Baba Hayatu ya saka baki ya kira sunanta, "Aminatu." Bata amsa ba amma ta tsaya tana kukanta. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Dawo ki zauna Aminatu, mi magana, abin ba na tashin hankali bane." Jin haka yasa ta dawo ta zauna tana kuka. Cikin lallami Baba Hayatu ke faɗin, "Ki yi haƙuri Aminatu, ba nufi na kenan ba wallahi Allah. Haba Hajiya Fatima, ai ba 'yar uwarki bace kaɗai. Ni kaina ma ina da shaida a kanta, mace ce jaruma kuma mai kirki, kamila da sanin ya kamata. Shi kanshi mijin nata duk da sau ɗaya muka taɓa haɗuwa, shi ma zan yaba mai Aminatu, kuma ba zan ji ciwo domin na ɗauki ɗiyar ƙanina na aura ma ɗan Fatima ba. Kawai ina duba halin da yarinyar za ta shiga ne, na danne mata haƙƙin aura mata wanda ba zaɓinta ba. Na biyu, shi Suleiman ba za ki duba shi ba, ki ga alamun yana son Aishar ba. Na uku kuma shi ma ba a mai zaɓin da ya dace da shi ba a matsayin shi na wanda ya tashi a birni kuma ya yi karatun zamani mai zurfi cikin jajayen fata." Shiru Hajiya ta yi tana sauraron Baba Hayatu kafin ta samu zarafin magana. Baba Hayatu ya ci gaba da faɗin, "Duk a kau da wannan maganar Aminatu, duka a cikin yaran ba mai ra'ayin hakan ko buri, wannan ra'ayinki ne kuma burinki ne. To duk ma mu watsar da wannan, in har kin dage sai an yi hakan, mai zai hana shi ɗan wajen Fatiman ya auri Mai Jiddan, tunda ita Aishan kin ga bikinta ya kawo, a maimakon a ɓata goma ɗaya bata gyaru ba?"
Gwara mu gyara ɗaya Aminatu, sai goman ta gyaru a nan gaba. Ko ba haka ba?" Ya faɗa da sigar lallashi cikin kwantar da murya. Shiru Hajiya ta yi kafin ta ce, "Duk na ji maganar ka malam, kuma ban ƙi ta taka shawarar ba. Maganar Mai Jidda kuma malam, kafi kowa sanin wace ce Larai da ita kanta Mai Jiddan. Ba wai domin Balaraba na ƙawata ba nake ƙoƙarin zaɓar Aisha na bar ita Mai Jiddan ba, sai domin in gaskiya ta zo gwara a faɗe ta. Na yi matuƙar farin cikin lokacin da Suleiman ya kawo min maganar Aisha. Na yi murna sosai, ba domin tana ɗiyar Balaraba ba, sai domin sanin irin tarbiyya da halinta na biyayya da sanin darajar mutane, saɓanin Mai Jidda wadda ko ni sai na je gidansu bata ɗaga ido ta kalle ni ba. Yanzu idan na nuna yaya ba matsala mai sunan Baffa ya aure ta, in ta tafi ta je can tana rashin ɗa'a, da wa za a yi kuka malam?" Ta faɗa tana kallonsa. Kai ya gyaɗa yana faɗin, "Da ke za a yi kuka Amina." Hajiya ta ce, "To shi nake tsoro malam, kuma na duba na gani cewa gwara da sowa yaya abin da zan soma kaina, tunda ba a riga an ɗaura wannan auren ba. A gani na hakan ba wata matsala ba ce. Yau ɗaya tek malam, ka taimaka min na faranta ma yaya rai kamar yadda ni ma take faranta min." Ta faɗa cikin haɗa hannayenta alamun roƙo. Shiru yayi yana kallonta, lokaci ɗaya kuma ya mai da hankalinsa kan Suleiman wanda kansa ke duƙe ba a gane yanayin shi ba. Ajiyar zuciya yayi kafin ya ce, "Duk ban ƙi ta taki ba Amina, ina so ki duba su, yara ne. Anya in muka yi haka mun yi musu adalci kuwa? Kar ya zo wurin cikar burinki mu ɓata rayukan waɗanda ba su taɓa ɓata mana ba Amina." Marairaicewa ta ƙara yi tana faɗin, "Kar ka damu da wannan malam. Maganar Suleiman ba shi da wata matsala, daga Aisha har Mai Jidda ɗaya suke, kuma Suleiman zai iya haƙuri da Mai Jidda fiye da yadda mai sunan Baffa zai yi da ita. Aisha kuma za ta yi zama da yaron shugaban ƙasa ma ba mai sunan Baffa ba, kuma su zauna lafiya lau saboda kyakkyawar halayyarta da ɗabi'unta. Maganar Aisha kuma na santa ba za ta ƙi umarnin iyayenta ba. Malam, amincewarka kaɗai nake nema, sai kuma na sanar da Baba Umaru da Hajjo. Balaraba kuma za mu yi magana da ita in komai ya daidaita." Ta faɗa tana kallonsa, ganin ya yi shiru ne yasa ta ƙara cewa tana faɗin, "Dan Allah malam, ka taimaka min." Numfashi ya sauke kafin ya miƙe yana faɗin, "Ki kira Fatimar a waya ki ce mata ta zo yau ɗin nan. Ni kuma bari na je na samu Umaru da Hajjo, in mun yi maganar in sun amince shi kenan, in kuma ba su amince ba a gaskiya ba zan tirsasa su dole ba. Ba zan takura ma wasu mutanen da suke ganina da kima ba saboda ra'ayina ko wani buri nawa." Daga haka ya ɗauki rawaninsa ya naɗa, lokaci ɗaya ya saka babbar rigarsa da takalminsa ya fice daga ɗakin. Yana fita ma Suleiman ya bi bayan shi. Ita ma Hajiya miƙewar ta yi ta fita zuwa tsakar gidan, suka gaisa da Inna Mero, ta ƙarasa ɗakinta suka gaisa da Yohanasu ƙanwarta. Bata jima ba ta fito daga ɗakin ta koma ɗakinta, ta lalubi wayarta ta kira Umma, bugu ɗaya a na biyu Umma ta ɗauka. Dama kamar tana jira, sun gaisa cikin sakin fuska. Kafin Hajiya ta ce ma Umma in babu damuwa ta shirya ta zo Ringim ɗin yau. Umma ta ce ba damuwa, yanzu za ta shirya ta kamo hanya tunda Hamisu direba ya dawo. Umma bata tsaya wani abu ba, ta faɗa wanka ta shirya cikin wata atamfarta super hola. Ta saka wani blue ɗin hijabinta kalan atamfarta, jakarta ma kalanta kenan da takalmanta flat. Fitowa ta yi cikin kicin inda su Alima ke haɗa breakfast, ganinta cikin shirin fita yasa suke tambayar ta ina za ta je, ta ce Ringim. Washe baki suka yi suna zaton da su za ta tafi, sai da ta ce musu ita kaɗai za ta tafi yau za ta dawo. Sai jibi za su tafi gaba ɗaya. Baki suka tura suna complain ɗin za ta bar su su kaɗai a gidan tunda tun safe Nura ya zo ya ɗauki Mutallib suka tafi Kaduna. Lallashin su Umma ta shiga har suka saki, sai da ta karya sama-sama kana ta musu sallama bayan ta ce su kula da gida sosai, in yayansu ya dawo su gaya mai taje Ringim, in kuma sun yi waya shi kenan. Daga haka ta fice, suka raka ta har bakin mota. Hamisu direba ya tada mota suka yi hon, mai gadi ya wangale musu gate, suka fice daga harabar gidan suka ɗauki hanyar garin Ringim. Ko kafin Umma ta ƙaraso, Baba Hayatu ya riga ya gama magana da Baba Umaru da kuma Hajja, wanda abin mamaki yana sanar da su abin da Amina ta zo da shi. Hajja ta ce, "Alhamdulillah, shi kenan ma Allah ya raba wannan al'amarin. Dama ina cikin damuwar yadda Larai da ‘yarta suka damu na ganin ‘yan uwanta sun samu mazajen aure sun batta. Kaga kenan matar mutum kabarinsa, dama can Allah ya rubuta Suleiman shine mijin Mai Jidda ba Aisha ba." Ba Baba Hayatu kaɗai ba, hatta da Baba Umaru ya ji mamakin kalaman Hajjo. Ya Nasiru kuwa wanda ya leƙo gaida Hajjan ne Ya gansu zaune a gabanta a ɗakinta har zai koma Baba Hayatu ya ce ya shigo. Inna Larai ta kasa sukuni tunda ta ga zuwan Baba Hayatu kuma ta ga ya kira Baba Umaru. Sun shige ɗakin Hajjo, jikinta bai bata ba, tana ta kai da kawo a tsakar gidan saboda ta ji me suke tattaunawa. A ranta tana fatan Allah ya sa wani laifin Humaira ta yi amma fasa auren. Ya Nasiru ne ya kalli Hajjo yana faɗin, haba Hajjo, ai bai kamata a matsayinki na babba ki ce haka ba, kamata ya yi mu duba fa al'amarin nan. Ta ya za mu ɗauki 'yarmu mu ba mu wanda ba mu taɓa gani ba, ba mu san ko mai game da shi ba, kuma in muka yi haka ta ya ita Aishan za ta dinga kallon mu da shi Sulaiman ɗin duk da ya amince? Kaka, saboda ra'ayi ko burin wasu mu ɓata ma namu rai Hajjo. Jin haka yasa Hajjo ta fara faɗa tana faɗin, tunda haka ne sai a bi maganar Nasiru tunda ita ba a ganin girmanta. Tana kuka tana faɗin, da kake faɗin ba mu san asalinsa ba, yaron Hajiya Fatima fa aka ce, ba wani bare ba. Yanzu ko shaidar zama da Amina da muka yi shekaru masu yawa ba za mu sauya namu burin da ra'ayin saboda halaccinta ba, kuma sai muka samu damar da duka yaranmu za su yi aure, ai babu laifi domin Suleiman ya maye gurbin Aisha da ‘yar uwarta mai Jidda, ina ganin babu damuwa a hakan. Shiru kowa yayi yana sauraron ta. Jin haka yasa ya Nasiru ya ce, na ji batunki a Hajjo, amma kina ganin yadda bikin nan ya rage saura kwana 2, wani irin kuma shiri za mu sake yi tunda wani sabon zance ne ya fito? Duk uwa ta sakar mai kafin ta ce, tashi ka fita ka ba mutane waje. Da iyayenka nake magana, in kuma baka fita ba sai na fita na barku da shi tunda maganarsa ta fitawa muhimmanci. Jin haka yasa Baba Umaru ya ɗaga ido tun farkon maganar ya ce, kai Nasiru, tashi ka je abinka. Jin haka yasa ya miƙe rai a ɓace ya fita, yana tunanin Hajjo ta cika son kanta, a komai sai ta nuna ra'ayinta kan Larai da 'ya'yanta. Ransa a ɓace ya fita ya bar gidan. Wayar Suleiman yake ta kira ya ji dalilinsa na yin hakan. Baya so sam a ruguza ma 'yar ƙanwarsa rayuwarta na auren wanda rayuwarsu bata zo ɗaya ba kwata-kwata. Bayan fitan Nasiru haka Hajjo ta rufe Baba Umar da Baba Hayatin da bambamin faɗa, ta kuma ce in har sun ɗauke ta a matsayin mahaifiyarsu to su karɓi wannan maganar, in dai Aisha da Balaraba ne ba damuwa, ko ita za ta musu bayani. Baba Umar dai kan zil bai ce ba, dama shi komai ai yana hannun Baba Hayatu, ko yana da rai ko ba shi da rai, shi mai ɗaurin auren Aisha ne. Ganin bai yi magana ba yasa Baba Hayatu ya ce, Umaru, baka ce komai ba. Baba Umar ya ɗago kansa yana faɗin, me zan ce yaya, ai kai da Hajjo kun isa ku yanke kowane hukunci kan Aisha, ni ba ni da ta cewa. Haƙiƙa Amina mace ce wacce ba ma mijinta ba, ba mu kanmu ba muna alfahari da ita, balle kuma abin da ya fito daga tsatson yayarta Hajiya Fatima, wacce kowa ya shaida halayyarta na ƙwarai, ba ma gidan yaya ba, hatta ni kaina alherinta na isowa gare ni. Saboda haka maganar Hajja gaskiya ne, mu ture ra'ayi da burinmu domin mu nuna mata mu ma 'yan uwanta ne, kuma a shirye muke da mu haɗa zuri'a da ita. Jin haka yasa Hajja ta share ƙwalla tana faɗin, Allah ya maka albarka Umaru, lalle na yarda ilimi wani abu ne, tunda nake da kai baka taɓa duban wani lamari a baibai ba, komai a daidai kake kallon sa. Allah ya saka ma da alkhairi dukkan ku, Allah ya faranta muku yadda kuke faranta min. Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Kafin Baba Hayatu ya ce, na ce ma Amina ta kira ta, ita Hajiya Fatimar ta zo, in ta ƙaraso Hajjo sai mu zo a tattauna yadda za a yi maganar 'yan gida, kuma da ita kanta Aisha kar a sanar da ita tukunna. Ko ya kuka gani? Hajjo ta ce hakan yayi daidai, in Fatimar ta zo sai a yi magana, amma in son samu ne kamar a ɗaga wannan auren saboda an riga an gama gayyata al'umma, kuma biki ba na mutum ɗaya ba, Daura har da na Aisha. Ita kuma Balaraba ko Umaru sai ya sanar da ita, na san za ta fahimta, balle ma ai Aminar ƙawarta ce sosai, za ta fi kowa jin daɗin hakan. Da wannan shawarar suka bar Hajjo bayan sun mata sallama, ƙofar gida suka fita suna ƙara tattaunawa. Duk yadda Baba Hayatu ya so ya fahimci yanayin Baba Umaru ko a fuska ne ya kasa, har suka rabu bai nuna mai komai ba. Sai bayan ya keɓe shi kaɗai ne damuwa ta bayyana a ran shi, musamman da Hajjo ta nuna dama tun can ba ta son Suleiman ya auri Aisha. Damuwarsa tana ga in har suka yi haka wata rayuwa Aisha za ta gudanar da mijin wanda bata taba gani ba, ballanta na sani. Ya ki nuna komai ne saboda kara ga Baba Hayatu da kuma Hajjo, wacce in yayi magana za ta ce ya nuna mata iyakarta saboda shi ya haifi Aisha. Amma tabbas maganar Nasiru abin dubawa ce.
Kuma baya so ya nuna rashin yardarsa saboda wani ra'ayinsa in har Hajiya Amina ta ji ba za ta ji daɗi ba. Tunda soyayya ne da aminta yasa ta dage sai Aisha ta kuma umarci ɗanta da ya haƙura da ita. Da wannan tunanin ya yi ma lamarin fatan alkhairi, ya ja bakinsa ya yi shiru. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade